Wannan RAM ɗin shi ke kula da duk wani application da yake installing kan waya. Wannan kuma CPU, ainihin waya.
Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yanda za ka yi wayarka ta daina ɗaukan zafi fiye da kima. Saboda a kowane lokaci akwai canjin yanayi. Misali, zai zama cewa lokacin zafi idan wayar ta ɗauki rana za ka ga tana yin zafi, sannan kuma za ka ga cajin ka yana ƙarewa da wuri sakamakon yin zafin da take yi. Wata wayar ma za ka ga tana baka warning, tana gaya maka cewa wannan wayar ta yi zafi. Saboda haka shi yasa na ga ya dace in nuna muku yanda za a yi ku rage mata yin zafi ta koma daidai. Amma kafin nuna muku yanda ake, ina mai tunatar da ku cewa idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan na farko ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a dinga sanar da ku. Idan bidiyon ya burge kuma, kada ku manta ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media gaba ɗaya domin su ma su amfana. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment, insha Allahu za mu ba ku amsa. Kamar yadda na yi bayani akan cewa a wasu lokuta daban-daban za ku ga cewa waya tana yin zafi, amma zai iya zama cewa kai ka gwada bai maka ba, to ka kai wa masu gyara su binciken wayar. In dai ka bi wannan tsarin da na nuna maka ba ta ba, to ku kai wa masu gyara su duba muku, maybe akwai wani matsala na daban. Amma insha Allah in dai ka bi wannan process ɗin, insha Allahu za ka ga abin yayi daidai. Kuma ku daure ku kalli bidiyon har ƙarshe domin shi zai ba da dama ku fahimci abin da nake nufi. Musamman a wannan lokaci na zafi. Lokacin sanyi za ku ga caji yana daɗewa, amma ba kowa ya san haka ba. To yanzu wannan weather da muke ciki na zafi ne, shi ya sanya na ga ya dace in nuna muku yadda za ku yi. Wannan hanya ana bin ta ne da wani application. Application ɗin suna nan kala daban-daban. Ya danganta ga wanda kai za kake so ka yi amfani da shi. Amma ni wanda na gwada da shi zan nuna muku yadda za ku yi. Saboda wanda na ga yayi shine ni kuma ya kamata a ce na nuna muku. Abin da za ka yi da farko, sai ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka, misali kamar haka. Bayan ka shiga cikin Play Store, idan ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka, nan wurin searching, misali za ka zo wurin searching, sai ka zo ka rubuta Cooler Master, sai ka danna search. To ka gani ga su nan da yawa, suna nan da yawa application ɗin, kowanne shi irin tsarin aikin da yake yi ne. To amma wanda muka gwada muka ga yayi shine za mu yi amfani da shi saboda amfanin wannan. So kun ga wannan na farkon misali, kun gan shi, wannan shine shi zan yi amfani. Sannan kun ga yadda icon ɗin application ɗin yake. Wannan shine fuskan application ɗin, tsarin shi. Sannan ba shi da nauyi, duka duka 15 MB ne. Sannan kusan sama da mutum 500,000 suke amfani da application ɗin nan, yadda yake ba wai ya daɗe ba ne. To sai ku zo ka danna install misali a nan, bayan ka shiga Play Store sai ka danna install, ka ɗan jira shi. Bayan ka danna install, gashi nan yana zai ɗauko. Ya danganta ga yanayin network ɗin. To gashi nan ya fara, duk ba wani nauyin kirki gare shi ba. Application ɗin yana da matuƙar amfani. Za ku ji wayarku ta rage yin zafi, sannan cajin zai dinga daɗewa fiye da yanda yake amfani a da. Idan har ka gwada shi ka ga cewa bai canza maka abin da ake tunani ba, to wayarka akwai matsala, sai ka kusanci masu gyara. Kada ku manta dai, idan bidiyon ya burge ku, to ku danna mana like domin YouTube su ƙara yaɗa bidiyon amfana. Gashi nan yana installing. Kun san waya tana zuwa kamar kwamfuta ne. Akwai abin da ake ce ma RAM, akwai kuma ainihin CPU ɗin. To kun gani, bayan ya gama installing, abin da za ka yi na gaba kawai sai ka danna ga wurin da aka sai ka danna a kan shi. Misali sai ka danna open.
In ka danna wannan shi ne kenan. Wani abin da ya nuna gashi nan 42 point da safe ne fa yanzu, amma kun yanayin tafiyar zafin wayan nawa yake. Nan gurin wannan nan gefen RAM kenan, wannan kuma CPU ɗin. Wannan RAM ɗin shi ke kula da duk wani application da yake installing kan waya. Wannan kuma CPU ainihin wayar ne ya nuna maka. Kaga wajen 100% CPU akwai wannan kenan. To abin da za ka yi daga nan, ga wani wurin da aka rubuta "direct operating apps", to sai ka zo ka danna akan shi. Misali idan ka danna, ka gani misali, to ka gani abin ya kama scanning. Kun gani kamar haka. To gashi nan yanzu yana scanning akan wannan ɗin. Saboda haka to kun gani, kaga abin da ya ce "unlock ad to ignore the leaks". To abin da za ka yi nan gurin, sai ka zo ka danna. Ka gani musalla. To kun gani ga abubuwan ni a yanzu wanda suke amfani da waɗannan. Saboda haka su za ake buƙata a kashe daga ciki. Yanzu misali gashi nan ya riga ya wannan ɗinsu. Abin da za ka yi nan kawai sai ka zo ka danna cool down.
Sue is a social platform that puts the content creators first.
To wannan talla ne saboda application ɗin na kyauta ne.
Everyone is a content creator.
Saboda haka to abin da za ka yi sai ka kashe wannan abun.
Advertisers pay social media giants to advertise on.
Kun ga gashi nan. To kun gani gashi nan yanzu yana wannan. To kun ga yanda yanzu abin da ya ce ya kulle mun wannan. Abin da za ka yi kawai sai ka zo ka danna good. To ta wannan hanyar ne za ka bi. Ta wannan hanyar shine za ka bi ka sa wayar ta rage wannan. To kun gani, ku duba wannan CPU ɗin abin da ya kawo yanzu. Da fatan kun gane abin da nake nufi. Saboda haka idan wannan bidiyon ya burge ku, to da Allah ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media gaba ɗaya domin su ma su amfana. Idan ka manta kuma baka yi mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai.